Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Har yanzu dakarun Rasha na da ƙarfi sosai a Ukraine. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun labaran mu a koda yaushe. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce duk ɗimbin asarar da sojojin Rasha suka tafka a fagen daga a Ukraine, har yanzu mafi yawan rundunoninta suna nan dara. Babban kwamandan ƙungiyar a Turai, Janar Christopher Cavoli, shine ya bayyana hakan a yayin taron tsaro a yankin Baltic. Kwamandan ya ce a yanzu Rasha tana da dakaru a cikin Ukraine fiye da farkon mamayar da ta yi wa makwabciyar tata a watan Fabrairu na shekarar da ta gabata. Babban kwamandan ƙungiyar tsaron NATO a Turai ya ce akwai buƙatar a duba rundunar sojin Rasha ta kowane ɓangare, ba wai ta ƙasa kaɗai ba. Janar Cavoli ba Amurka yana wannan magana ne a yayin wannan taro na tsaro a yankin Baltic, inda ya bada shawara da ke nuna cewa sojojin na Rasha na nan daram duk irin illar da aka yi musu a fagen daga, wadda ya ce baya tantama. Kwamandan ya ce rundunar sojin ruwa ta Rasha tana nan kamar babu abin da ya nakasta ta, yayin da sojojinta na sama kuwa kusan jiragen yaƙi 100 suka rasa, amma har yanzu suna nan da kusan 1000, kuma ƙarfin dakarunta na sama da kuma intanet na nan daram. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.